To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine jerin jaruman Kannywood wanda suka yi mutuwar bazata, wanda rasuwarsu ya jijjiga masana'antar, saboda mafi akasarinsu an rabu da su lafiya ƙalau, sai aka ji kwatsam babu su a raye. Dama kowa ya sani duk mai rai mamaci ne, to amma akwai abun da ke faruwa da zai saka mutum ya ɗimauta kan rasuwar ɗan uwansa. Wanda hakan ne ta faru da waɗannan jaruman Kannywood da kuke gani a sama. An rabu da su lafiya ƙalau, komai lafiya, amma sai aka wayi gari ba a tashi da su ba, wanda hakan ne ya saka har yanzu masana'antar Kannywood ke cikin jimamin rasuwar El Mu'az Birniwa. Na farko dai shine Aminu S. Bono. Aminu S. Bono dai fitaccen darakta ne a masana'antar Kannywood, wanda shi ma rasuwarsa ta jijjiga masana'antar saboda me? Saboda ya yi mutuwar farar ɗaya. Wannan mutuwa ta farar ɗaya dai da ya yi shine ya dawo daga aiki lafiya ƙalau, ya rabu da abokanan aikinsa, sai ya shiga gida domin ya huta. To daga nan ne fa jiri ya ɗebe shi ya faɗi, inda daga nan rai ya yi halinsa. Wanda har ake tambayan makusantansa cewa Aminu S. Bono ya rasu, Aminu S. Bono shin da gaske ya rasu, wanda har akwai abokanansa da suke cewa su fa ba su yadda ba saboda sun rabu da shi lafiya ƙalau, komai lafiya, amma kuma sai rai ya halinsa. Wanda dai an gudanar da jana'izarsa a shekaran da ya gabata. To na biyu kuma shine Nura Mustapha Waye. Nura Mustapha Waye dai fitaccen darakta ne wanda ya yi daraktin ɗin series na Izzar So, wanda a nan ne ma jama'a da dama suka waye shi. Wannan dai darakta ya taka rawar gani gurin kawo abubuwan da ya dace a Izzar So. Shi ma dai wannan darakta mutuwarsa ta zama abun kuka da kuma al'ajabi saboda an rabu da shi lafiya ƙalau ranar Asabar, washe gari Lahadi aka ji babu shi. Daraktan da ya rasu a watan Yuli na 2022. Sai na uku, Saratu Gidado. A daren ranar Talata 9 April 2024, wanda ya daidai da jajiberan sallah azumi, aka wayi gari da rasuwar Daso, wanda wannan abu shi ma ya ɗaga wa masana'antar Kannywood hankali a wannan lokaci. An ruwaito cewa Saratu Gidado dai lafiyan ta ƙalau aka rabu da ita, da ita da iyalanta, har ta yi bankwana ta shiga ɗaki, wanda kafin ta shiga ɗakin ma har ta yi sahur da iyalanta, komai lafiya ƙalau, kawai sai dai aka wayi gari gawarta aka ciro daga wannan ɗaki. Wanda Saratu Gidado a cikin list namu ita ce na uku wanda rasuwarta ta yi mutuwar farar ɗaya, inda ya jijjiga masana'antar Kannywood baki ɗaya. Na huɗu shine El Mu'az Birniwa. El Mu'az Birniwa da fitaccen mawaƙin Kannywood ne, wanda shi ma rasuwarsa ya yi mutuwar bazata. Inda ya je shi auren Auta Waziri inda ake buga ƙwallon ƙafa, har shi ma ya shiga cikin players ya buga. Wanda daga bisani ya fito daga ƙwallon ƙafan ne yake jin jikinsa babu daɗi. Sai ya fita domin ya je ya duba jikinsa. Daga nan fa sai ya faɗi, shi ma Allah ya masa rasuwa ta wannan hanya. Wannan dai shine abin da ya faru da El Mu'az Birniwa kenan. To muna fata dai Ubangiji Allah ya ji kan waɗannan jaruman Kannywood, sannan kuma ya ba iyalansu juriyar rashi. Tabbas mu ma al'umma Hausawa mun yi rashi sosai saboda waɗannan duka wanda muka jera a sama jaruman Kannywood sun ba da gudunmuwa sosai gurin gina Kannywood da kuma wasu ɗawainiyoyi domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma wa'azantarwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mini following, liking, comment da share. Na gode.